الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mun ji tsari na farko shine tsarin takwin, wanda hatta a takwinin muka yi magana cewa a jikinmu ma akwai. Za a ga abubuwa da yawa suna nan a tsarin mu, Allah subhanahu wata'ala ya tsara idan abu kaza. Har ma mun saba, misali in kana da wani ciwo a jikinka sai ya fara alamun warkewa, me yake haifarwa bayan wannan? Kaikai ko susa, sai ga fatar tana nuna, tana aiko ma, sai a ce ai da an ji kaikai alamun me zai warke. So in mutum yaro ne sai ya ta susa, sai ya zama ya ƙara jangwale ciwo. To duk wayannan abubuwa wasu abubuwa ne wanda suke cikin jiki, ƙa'idoji ta rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, wanda kuma likitanci abin da yake yi shine ya koyi wayannan, ai ya san su, ya san wayannan, ya san menene, sai kuma a iya jinya. To abu na biyu wanda za mu shiga shine me an-nizamu sani, tsari na biyu da Allah ya saukar, wa huwa an-nizamu tashri'i, shine tsari na shari'a, na dokoki na wanda suke tafiyar da rayuwarmu. Faqad taraka Allah subhanahu wa ta'ala bi mashi'atihi wa hikmatihi. Hakika Allah ya bari mai girma da buwaya ta hanyar sansa da hikimarsa al'amra li mashi'atina, dangane da shari'a sai ya bar lamarin zuwa ga sanmu. Shi ba alizumta mana kamar yadda aka yi mala'ika ba. Shi mala'ika ba zai iya rayuwa ba sai da tasbihi, sai da tahmidi, sai da wannan. Shi yasa lokacin da aka ce za a halicci annabi Adam, ya ce za a halicci waɗanda za su zo fasadi, alhali mu muna kasdasawa, muna su ɗabi'ar su ne, su an musu an yi su ne kamar tsarin takwini, ba zai rayu ba kamar kai ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, komai na tasbihi, mu ma muna yi. Kafiri a wannan nau'in na tasbihi na takwini ne, kamar tasbihin numfashi, in ka ƙi yi sai dai ka mutu. Akwai wasu tsarin da Allah ya yi na halittu dole ka yi, shi ma nau'i ne na bauta wanda Allah ya tsara wa, shi ne farashin da za ka bayar kamun ka rayu. Sai dai wannan tun da ba bisa zaɓinka ba ne, baka da lada. Abin da kake da lada in ka yi shi ne dokokin da aka ce ka bi sai ka bi, kuma za ka iya musu tawaye, za ka iya saɓawa. To shi yasa a nan gurin ya ce shi na biyu Allah subhanahu wata'ala ya bar mu, kuma ya bari ne ba bisa tilashi ba, a'a, a mashi'arsa ne, a sansa da hikimarsa ne, sai ya ban al'amra li mashi'atina wa ikhtiyarina, ya ban lamarin zuwa ga sanmu da zaɓinmu, bi an nuti'a aw nukhalifa, ya tsara za mu iya yin da'a ko kuma mu saba, an naltazima aw na'si, za mu iya lizimtawa kanmu biyayya wa Allah ko kuma mu yi tawaye mu saba. Wa hadha huwa al-farqu bayna an-nizamaini. To wannan shine ya bambance tsakanin tsararrukan guda biyu, at-takwini wa at-tashri'i, tsarin na takwin da na tashri'i. Fal awwalu kharijun an iradatina wa ikhtiyarina, na farkon ya fita daga iradar mu da zaɓin mu, wala naqdira an nu'assira fihi, ba za mu iya yin tasiri a cikin na farkon ba, wannan ba za mu iya canza ba. Shi yasa kawai abin da ya rage mana, ya za mu yi mu karanci wa'annan ka'idojin na rayuwa, wanda shine za ka ga Iran suka dinga yi. Hikimatu dalatul mu'min, ai sun sai fasaha a wajen Rasha sosai, za su je su sai hatta wa'annan saruk din, wa'annan missiles din suna da hutu, sai su saya da tsada, sai su kwance shi, su ɓata shi, su kwaikwayi fasaha shi, sai su yi wanda ya fi shi. Abinda Iran ta yi kenan. Yanzu haka akwai abin da ya fi kowanne jirgi mai tashi mai ɗaukan hoto ya yi su ya gano inda ya kamata a kai hari, ya yi waye, wanda ya fi kowanne ci gaba a duniya na Amerika ne. Iran da na'urarta da hikimanta sai da suka sauko da jirgin suka hana shi, wanda Su can sun yi yadda za su yi, idan jirgin aka nemi a kama shi ya tarwatse da kansa, saboda kan wasu abokan gaba su samu ya zama mai su saci fasahar. Haka ike yi a duniya. To Iran suka yi aikin na ilimi, suka raba jirgin da masdarin da ke bashi umarni daga Washington, suka sa mishi sabon umarni daga Tehran, aka sauko da jirgin, ya sauko lafiya lau. Iran suka kwashi abin da suke, sai ga China, sai ga Rasha, duk suna bara. In Iran ta gama, su ma za su zo. Wannan musuluncin Muhammadi asil kenan. Wayannan da ake cewa su fafa, wallahi sun sani cewa ƙarya suke yi a maganar duniya. Obasanjo shi yake faɗin wannan, yake gaya wa ambasada lokacin da ya je Iran a gigice, ya ce wallahi ƙarya ne a ce wai wayannan masu tasowa ne. Ya ce sun riga sun tashi, saboda shi soja ne kuma injiniya a aikin sojan shi. Da aka kai shi wajen ƙera makamai, rudewa ya gaba ɗaya, ya fita hayyacinsa. Ya so da ba don tsoro na Yarbawa ba, wallahi da a ce yana da jarintaka irin na Hausawa da sauran mutane a lokacin da bai ba wanda ya isa ya hana shi mu'amala da Iran. Ya zo sosai, amma abu na farko da suka fara yi mai, suka ɗauke wuta a airport, aka so a kifar da jirgin shi, aka tsorata shi. Dole bayan da ya iya suka, saboda ya ga abubuwan da zai haɗa kai akan bunƙasa ƙasa. Ko da wutan nan da tun a lokacin maganar wuta ta zama tarihi, ba za ka ga irin wayannan transformin ba a Iran, ba buƙatar su. Wayannan ƙananan an daɗe da daina yayin su. Kowane waje ɗaki ne, duk inda area za ga akwai transformer ɗaki, sai daga baya ma gane ɗaki. Mu ƴaƴanmu duk da muka haifa a Iran ba su san wani abu wai shi ɗauke wuta ba, su taɓa gani ba. Duk abin da ya kamata a yi na bunƙasa akwai. Duk wata fasaha za su zo su warware su yi, saboda sun riga sun gane wannan ɗin ƙa'idoji ne, ƙanun ne. Ƙanun ɗin nan a ina aka ce kai za ka yi su, ilimin su ma sai ya fi na kowa. Saboda abin da suke yi shine duk wani littafi na ilimi da aka rubuta shi da kowane yare a duniya, suna da ƙwararru gwanaye wayanda za su fassara shi da yarensu da sharhi. Don haka wallahi ko da Larabci aka rubuta littafi, yanzu haka Imam Khomeini ai da Larabci ya Tahrir Wasila. To in kana jin Farisanci ka karanta Tahrir Wasila da tarjaman da malamin Ba'irani yayi, sai ka fi fahimtar littafin. Almizan ba Farise ne ya rubuta shi da Larabci, to sai a samu wani sai da ya shekara 20 yana fassara shi zuwa Farisanci. To kuma in ka ɗauki Farisancin ya fi sauƙi fiye da asalin shi. Haka suke yi. Don haka sai ka ga yaro ɗan firamare yana da labirari a gidansu. Yanzu kai ka kaddara duk wannan ilimomin masu wuya na science and technology, a ce da yaren da mahaifiyar kake magana da shi, kai kana shan nono kake karanta su. Yadda yanzu ba an cika 'ya'yanmu da littafin soyayya ba, to a ce littafi mai wuya na ilimi ne kawai take karanta shi a haka, ya zai ba za a sami ilimi ba? Saboda haka yanzu a Iran sai ga dan firamare ya fara kere-kere. Ka ga yarinya karama ƙasa da shekara 20 ta zama likita cikakkiya. 'Ya'yan bayan revolution, Dr. Khalis, ina alfahari da wannan surgery, likita ce, shekararta a lokacin ƙasa da 20 ta yau mata ta operation a haihuwanta, gynecologist take, ya yarinya budurwa. Wannan ilimin a ce irin waɗannan ƙa'idojin na tsarin sai ka haɗa da na Allah, sai ka koma ka yi amfani da wannan, ya za a yi ba za a bunƙasa ba? Shi yasa za a iya bunƙasa. Su mabiya mazhabin Ahlul Baiti, kakka jira ka ce ah sai ka yi gwamnati. Yanzu je ka Labana, Hezbollah ba su da hukuma ai. Amma ɗaya daga cikin hikimomin da suke yi, wani malamin su yake gaya mun wannan, yake cewa wani lokaci da suka lura sai suka ga musulmi ba su da kemis, ba su harkan magunguna, ba su da ƙwararrun likitocin da suka shafi fannin magani. Duk lokacin da aka ce maka ranar Lahadi, to in mutum ya samu rashin lafiya za a samu matsala.
Wannan ya sa kawai dandanan malamai suka tilasta da fatawa cewa dole ne mabiya Ahlul Baiti su je su karanci wannan kwas ɗin, su je su kware akan wannan kwas ɗin. Kafin ka ce kwabo, yanzu a Labanan ba wanda ya fi 'yan Shi'a tare likitoci da ƙwararru a wannan fannin, musamman a ɓangaren magani, pharmacy ɗin. Sannan a ƙarshe sai zama na yanzu asibitin Rasulul Azam na Beirut, asibitin zuciya, duk Middle East ba wanda ya kai wannan. Na 'yan Hezbollah ne, ƙungiya ce, ba gwamnati ba ce. Kuma mafi yawan ƙwararrun likitocin dukansu 'yan Hezbollah ne, tun daga sakandarinsu a nan suka yi karatu, suka bunƙasa, suka yi amfani da wannan. To mu irin shi'ancin da muke fatan Rasul Azam ta kawo shi Najeriya ke. Ta yi mu yanzu ya zama shekarun mu fi rabi. To amma idan wannan ɗan ban yana nan, ga wa'in suna ganin su wa'annan 'yan yaran suka zo suka ɗaura, kuna tsammanin wata ran ba zai yiwu ba? Zai yiwu da ƙari, saboda kai dama ka yarda da musulunci, ba ruwanka da magana ina amfanin baɗi ba rai da Bahaushe yake da ita. Shi baɗinsa in dai bai da rai ba ta da amfani. A musulunci tana da amfani. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajr man amila biha ila yawmil qiyama. Kana zaune a lahira a barzahu, ana jibge maka ladan alherin da ka shuka, alherin da ka assasa. To wannan ta'asisin ne kuma shi ya fi wahala, saboda akwai mutane da yawa waɗanda kake ƙoƙarin ka taimake su a yanzu ba za su gane ba, suna tsugunka kana kamar yaro ne bai da lafiya, likita zai mai allura saboda ya samu lafiya. Ga wanzaman nan, mafi yawan wanzamin da yake yin kaciya, musamman ta ƙasa Hausa, da sai mutu ya shekara 7 nan ya tsane shi, amma daga baya fa sai ga cewa ashe mai ƙaunarsa ne ba makiyinsa ba. So haka ku yanzu ake, saboda kai kana ƙoƙarin jinyan mutum ne, shi kuma bai san cewa maslaharsa ba ce. Amma lokacin da zai gane dama da yake Allah ya taimake ka ba dan shi kake yi ba, inda dan shi ne to su shi zai hana kai. To amma tun da ba dan shi kake ba, wanda kake yi domin sa ya sani, to ai alhamdulillah, kwalliya ta yi ne, ta biya kuɗin sabulu. Shi yasa a nan gurin wannan tsarin na biyu na tashri'i wanda Allah subhanahu wataala ya ban al'amarin zuwa ga ɗan adam, in ya so ya yi, in ya so ya saba. Wa hadha huwa al-farqu bayna an-nizamaini at-takwini wat-tashri'i. Wannan shine bambancin da ya raba tsakanin wancan da wannan. Fal awwalu kharijun an iradatina wa ikhtiyarina. Na farkon tsarin nizamin takwini yana wajen iradar mu da zaɓin mu. Wala naqdiru an nu'athira fihi, ba za mu iya wani tasiri ba, a haka yake, dole sai dai mu kwaikwayi, mu san dokokin da ka'idojin kawai mu ɗabbaka, ba za mu iya canza shi ba. Yace fa harakatu shamsu, misali wannan harkan da rana take yi, wa harakat al-ard hawla nafsiha, da juyawan da rana ƙasa ke yi akan kanta, irin wannan, wal manzumati shamsiya, da duk duniyoyin da suke kewaye da rana, wan nujum, da watanni, kullu zalika khadi'un liqawanin, kowane ɗaya daga cikin su yana ƙarƙashin dokoki ne, tsare-tsare ne da nizami, la naqdiru an nughayyira fiha shay'an, ba abin da za mu iya canza. Shi yasa a yanzu dan adam ilimin shi gano cewa akwai wani abun da kake iya yi nan yayi tasiri wajen samar da karisa, kuma musulunci yayi magana, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Fasadi in ya faru a sama da ƙasa, to yana faruwa ne saboda aikin ɗan adam. Yanzu ayyukanmu ne yake haifar da ambaliyar ruwa, yake haifar da hatta wasu nau'i na girgizar ƙasa. Akwai kawarisu ɗabi'iyya wanda yana da alaƙa da me? Da mutum, saboda me? Ya yi tasiri akan wani abu wanda idan abu kaza ya faru to kaza ne zai biyo baya. Amma bin nisbati lil qadaya tashri'iyya, amma dangane da al'amarin da ya shafi dokoki na shari'a, fallahu subhanahu wa ta'ala taraka lana, to nan dokokin na shari'a Allah ya ban mana lamarin, liyahtabirana, don ya jaraba mu, wa liyabtaliyana, shi ma jarabawa ce.
Wato wani nau'i na jarabawa, wani lokaci akan yi amfani da bala'i. Za a jarrabe ka ne a gani shin kai mai da'a ne ko mai tawaye ne. Sannan tun a duniya ka ci gajiyar jarabawar taka, don in ka ci waɗanda suke bin Allah suka kyautata lamarinsu, to fa tun a duniya suke morewa. Min jiha, ta wani ɓangare, wali annahu arada, sannan ta wani ɓangaren kuma Allah ya so an nasila ila sa'adatina aw shaqa'ina, yana son mu isa zuwa ga samun sa'adar mu, samun jin daɗin mu da kwanciyar hankalin mu, au ko kuma taɓewar mu da kanmu, ya zama ba wani ba ne ya sabbaba mana wannan, mu ne muka zaɓa wa kanmu wannan. Ila kamalina aw diya'ina, samun kammalawan mu ko rushewar mu, mu yi wannan bi iradatina, da nufin mu ne za mu, wato mu ne muka zaɓi ne haka da kanmu, to sai mu. Kuma wannan gaskiya yana buƙatar yunkuri duk lokacin da mutum yake son ya isa zuwa ga irin wayannan abubuwan na girma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo wata ka'ida, ta'awanu alal birri wattaqwa. A ɗaiɗaiku mutane ba za su iya yi ba, tana buƙatar taimakekeniya. Sai Allah subhanahu wataala ya karfafe ku, ya ce to duk haɗuwar da za ku yi akan birri, nagarta da taƙawa, ku haɗu ba don komai sai don ku yi abin kirki, ku yi abin da za ku isa zuwa ga samun kamala, to sai Allah ya albarkaci wannan. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan saƙo da fanɗara. Wasu sukan haɗu saboda su aikata laifi ko su warware duk wani abu na kirki. Wasu suna nan sun haɗu don aikin ƙwarai, don kawo gyara, kawo sauyi a cikin al'umma. Wasu kuma sai su haɗu saboda su ƙalubalanci wa'ancan. To har kullum ta yi wa'ancan ɗin wa'anda suke na kirkin su ɗan shawuya, amma suke nasara. Wal aqibatu lil muttaqin. Su kuma wa'ancan ta yi su zama sun ɗan yi nasara na fatan baki a duniyance. Haka yake faruwa a duniya. Lokacin annabawa da waliyai da salihai, zaka samu su annabawa ga khattinsu, yan wa'anda tsirarun da ke tare da su ba su da ƙarfi a zahiri. To amma da yake nasu shine dace da tsarin duniya, kuma suna biyayya ne wa wanda shi halicci kowa da komai. To kuma Allah subhanahu wataala dama yana imdadi, kullun namiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Duk wanda ya yunkura, Allah yana bashi. Idan kana son usur, fa sanuyassiruhu lil usra. In kana son yusur, fa sanuyassiruhu lil yusra. Mai neman sauƙi, Allah ya taimaka mai ya samu sauƙi. Mai neman tsanani, Allah ya bashi hanyar samun tsanani. To in kana neman kamala, Allah sai ya taimaka maka ka samu kamala. In kana neman tawaya, sai a taimaka maka wajen samun ne tawaya. Shi Allah ba ya rowa a kowane ɓangare ka nema, sai dai su al-ikhtiyar ne. Kai ne maimakon ka zaɓi abin da zai kammala ka, sai ka zaɓa akasin haka, sai a baka. Sai ga ya ƙware a wajen sharri, gwani na ganaye ne a sharri, wani kuma akasin haka, gwani na gwanaye ne a alheri. To kai wanne ka zaɓa? Shi ne kawai a nan gurin Allah subhanahu wata'ala yana son kai ka zaɓa wa kanka hanyar kamala ko lalacewa, amma da zaɓinka. Ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a Bihar Anwar, juz'i na 72, shafi na 353, manzo yake cewa ad-dunya halwatun khadra khudra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'maluna fattaqullah. Yace wannan duniyar da Allah subhanahu wata'ala ya sauko da ɗan adam a cikinta, duniya ce mai daɗi, hulwa, mai zaƙi, hadara, mai sheƙi, kayan marmari ne ake ce wannan, kore ce shar, babu wani kunci a cikinta, ba wani abu na rashin kyau a cikinta. Wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, kuma Allah zai sanya ku kuma gurbinsa a ciki, ku rayu a matsayin halifofin Allah a ciki. Fayanzura, saboda ya gani, kaifa ta'maluna, ya za ku aikata.
Allah zai gaya za ku aikata a wannan duniya, shin za ku gina ta ne? Shi yasa duk wani abu da yake da alaka da Allah, duk wani addini da yake da alaka da Allah, za ka ƙoƙarin shi shine gina duniya. Addinin da kaga ya zo da ruguje duniya, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka rantse baka da kafara, bai da alaka da Allah. Shine ma babban misalin da za ka gani irin na 'yan ta'addan nan da suna addini, bai da alaka da Allah. Saboda asalin addini ya zo don rahama ne da hidimta wa ɗan adam, ba don ya kashe shi ba. Ko dabbobi ba a san a halaka su, amma wani ya zo da sunan shi addinin shi sai a kashe ɗan adam, a sa bom a masallaci, a sa a nan a coci, a sa wayannan za su da shi. Duniyan nan an ce ka gyara ne. Fattaqullah, manzo ya ce ku ji tsoron Allah. Wa qad hayya lana kullal imkanat. Allah subhanahu wata'ala bisa hikimarsa da tausayinsa da jin kansa, to sai ya ba mu dukkan sinadarai, dukkan abubuwan da muke buƙata, wa kullu subul, da dukkan hanyoyi. Faqad arada lana fi hadhihi ad-da'ira, Allah subhanahu wata'ala ya so mu a wannan kewayar na wannan duniya din, allati hiya da'iratu ikhtiyarina, wanda a ciki zagayen ɓangaren da muke da zaɓi a ciki, an nunazzima umurana, Allah yana son mu tsara lamuranmu, wa kullal adyanil ilahiyya wa shara'i'il ilahiyya. Haka nan lamarin yake dangane da dukkan addinan Allah subhanahu wata'ala na Allah da shari'o'in Allah, akkadat, sun ƙarfafa, ala luzumi wujubi nazmil amri wa tanzim. Duka zaka ga sun zo da luzum, lizimta da wajabcin da tilashin ya zama mutum ya tsara lamarinsa, ya yi komai bisa tsari. Yau ba waɗanda suka fi musulmi rashin tsari, amma rashin tsarin nan daga musuluncinsu ne ko kuwa daga kansu ne? Daga kansu ne, sakamakon rashin bibiya da biyayya wa tsarin dokokin shari'a. In ba haka ba, lamarin musulmi ai komai nashi da tsari. Addinin da ya zo da tsari, ya yi maka salabas na rayuwa, ka abakka tsakaninka da Allah. Allah subhanahu ta'ala ya sa ka da ka tashi farkon dare, abinda za ka fara yi, ka dan fara kanka da shi, kai sallah. Wannan sallar a lokacin da iska yake fitowa, alfijir ya zo, sai aka ce maka kai sallah a wajen. Sai aka baka tazara tsakiyar rana, lokacin da rana ta ɗan wuce, shi ma lokacin ibada ne. Lokutan sallah a musulunci uku ne, su ƙur'ani ya zo da shi: lokacin sallah asuba, da lokacin sallah azhar, da lokacin magariba. Wayannan ɗin ana iya raba su su zama sun kai biyar ne idan kowanne aka ɗan yi tazara kaɗan tsakanin azhar da la'asar, tsakanin magariba da isha'i. Amma asalin jigajigan lokuta uku ne, kuma su ne ake son ka rayu tare da su. Duk wayannan aka yi su da tsari. Aka zo da sallar jam'i, ya zama na sallar jam'in ma an yi maka su da tsari. Ana son sahu ya zama an daidaita. Komin yawan musulmi ba a bukatan sai an ce musu ku daidaita. A tsarin musulunci da an ce a daidaita sahu, kowa ya san me yadda ya kamata ka tsaya. Kowa zai yi saiti, kafaɗar wannan tana gefen kafaɗar wannan, haka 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 haka, da tsari. Kuma kuna aiki ɗaya, liman ya yi kabbara, ku yi kabbara, ya taso, ku taso. Duk ana koya mana me tsari da tafiyan zamantakewa na tare. Sannan a mako a zo a haɗu a juma'a. Sannan aka zo ga watannin shekara, ga azumi, ga duk waɗannan nau'o'in na ibada. In ka je maka za ga duk ayyuka iri ɗaya, uniform. Duk wannan tsare-tsaren Allah subhanahu wataala yana son ya gina abubuwan ku a tsari. To lokacin da mutane suka zama komai nasa suna yin shi da tsari, to sun kama hanyar nasara a duk abin da suka sa a gaba. Kuma ko a gidanka ne, yi ƙoƙari ka zama kana da tsari a rayuwar iyalinka, kai ya zama ta ci barkatai. Akwai waɗanda suke yi maka irin wannan, to kai kakka yadda da hakan. Sai ya gama fira sai ya zo gidanka fira, yan majalisar fira. Duk gidan da ya zama na harkar gidanka ya ƙare da majalisar fira, to kana cutar da wani abu. Lokacin da zaka ankara gidanka ka yawar gaji, baka da lokacin iyalinka, baka da lokacin 'ya'yanka, baka da lokacin kanka. A ƙarshe sai ya zama kai baka da tsari.
Baka ba kanka lokaci ba. Kawai akwai waɗanda kawai da ya zo da komai sai a je zauna zaman majalisa a yi ta fira. Har yanzu akwai masu wannan. Saboda haka sai ga shekarun suna tafiya, ba da lokacin tunanin lahira, ba da lokaci. Kullum mutane ne ke mishi tunani. Bai samar da lokacin da zai zauna 'ya'yansa su amfana da experience ɗin shi na rayuwa ba, kamar yadda shi ya amfana da na iyayensa. Don haka sun rasa shi, yana mutuwa dama ba abokinsu ba ne, sun manta da shi, bai samu shakuwa da su ba, da lokacinsu. Su abubuwa da yawan nan muna buƙatar tsari. Shi yasa shari'a take koyarwa. Nan gurin magana ce akan a shari'atul islamiyya nizamun lil hayat. Shari'ar musulunci gaba ɗayan ta tsarin rayuwa ne. So kenan ba dole sai wani ya kafa maka gwamnati ba za ka bi tsarin shari'ar musulunci. Wani lokaci sai ga wasu sun shagalta wai ai ba a ƙarƙashin gwamnati ba ne, saboda haka aikin shi sai ya samu gwamnati. Wai ga maka gwamnati ke tsari? Ha, tsarin shari'a a ɗaiɗaiku ne a matakin farko, sai da fiye da rabin shekarun isar da shari'a ya ƙare kafin a samar da gwamnatin. Shekara 13 a cikin 23 gaba ɗaya babu gwamnatin, amma shari'ar tana nan. Saboda me? Saboda ita shari'a tana magana da ɗaiɗaiku ne. Shari'a tana son ɗaiɗaiku ne su ɗabbaƙa ta kafin, ba ana son dole ba. Idan tsarin ya bunƙasa ya bunƙasa, sai zama collectively gaba ɗaya an samu tsarin shi ne, to zai fi sauƙaƙawa. Amma babu dalilin da ke nuna ba za ku iya bin tsari ba ko da ba ku da hukumar musulunci. Shine yake cewa innan nizama fil mujtama'il insani, tsari a cikin zamantakewan ɗan adam, ya akhuzu ashkalan muta'addida. Kowace al'umma ta mutum yana da shakali daban-daban da irin tsare-tsaren da suke tafiyar da rayuwarsu. Akwai makarantu daban-daban waɗanda kowanne suna da tsari. Yake cewa falmadrasatu munazzama, yace makaranta alal misali za ka samu wata munazzama ce, wata ƙungiya ce, wani tsari ne. Haisu innahu fi hal mudir, kowace makaranta za ka samu akwai shugaban makaranta, mudir, mai gudanar da ita. Wa fi nazir, akwai mai kulawa da al'amura a cikin makarantar nan, shine kamar monitor, abin nan headmaster. Mudir shine principal. Wa hiya khadi'atun li tanzimin, kuma kowace makaranta za ka samu tana kaskantar da kanta zuwa ga wani tsari na idariyin mu'ayyan, tsarin gudanarwarta na idara. Idara shine gudanarwa, shine ofishin da ake gudanar da makarantar ayyananne. Kazalikal wizarat, haka nan in ka je tsarin ministry daban-daban, shine wizarat a nan gurin. Kowace ministry tana da tsare-tsarenta. Wal jam'iyya, da jam'iyyoyin ƙungiyoyi daban-daban. Wal jami'a, tsarin jami'a. Wal mustashfa, da asibitoci. Wal markazil sihi, da irin ƙananan asibitocin nan, clinic shi ake cewa markazin sihi. Wal masna, da kamfani. Wal bank, da bankuna. Kullu hadhihi al-umur, duka wayannan lamuran, takhda li tanzimin, suna kankantuwa zuwa ga wani tsari ne. Wal jaish, hakanan abin nan sojoji, huwa tanzimun, shi ma tsarin soja tsari ne, walakin na tanzimun askari, sai dai tsari na yaƙi na soja. Wal hizb, hakanan ƙungiyoyin hizb, huwa ahadu ashkali tanzim wa hakaza, su ma hizb zaka san ɗaya ne daga cikin shakulan tsari. Wa qad akkadat al-adyanatu al-adyanu ilahiyya, hakika addinai na Allah subhanahu wataala, wa shara'il ilahiyya, da shari'o'in Allah, wa khususan al-islamu minha, musamman ma addinin musulunci daga cikin su, sun ƙarfafa ala an yakuna hunaka tanzimun fi hayatin nas, cewa lallai a samu tsari a rayuwar mutane. Wa shari'atul islamiyyatu, ita kuma shari'a ta musulunci, idza akhafnaha kamasalin, idan muka lura da ita muka ɗauke ta kamar misali, najidu, za mu samu anna ruhat tanzim sariya fi kulli umuri shari'a, ruhi na tsari Yana gudana a dukkan lamuran shari'a, saboda shari'a ta kasu kashi biyu: akwai abin da ake cewa ibadat, akwai abin da ake cewa mu'amalat. To kuma dukkan su in ka kalla na shari'a musulunci, za ka ga Allah subhanahu ta'ala ya yi shi bisa tsari, wanda wannan ke nuna maka wannan tsarin lalle daga Allah subhanahu ta'ala yake, wanda ya halicci dan adam. Alal misali, fal ibadatu masalan, za ka samu ibadoji kasalati allati hiya nizamun kamil, kamar sallan nan wanda tsari ne cikakke, sai aka sanya hatta kowace sallah da irin nau'in raka'o'inta, kowace raka'a da irin sujjadarta da ruku'unta da yanda ake yin su. Wayannan gaba ɗaya suna da tsari. Za ka samu wannan allati hiya nizamun kamil, tsari ne cikakke, wata ta'allafu min ajza wa shurut, kowace sallah tana da juz'o'i, tana da sharuɗa, wa arkan da rukuna, wa adadu raka'at wa harakat, tana da raka'o'i, tana da harakoki muhaddada, kowanne yanda ake yin su, tsayuwa, yunkuri, zama da ire-iren wannan. Wa hiya aidan, hakanan dai har wala ita sallah tartabitu biz zaman, ba haka kawai ko da yaushe kaga dama kai ba, a'a, tana da lokaci. In kai kafin lokacinta ba ta yi ba, so dole sai lokacin yayi. Misali, bil layl wan nahar, dare da rana, wal fajr, da lokacin alfajr, wa tulu'i shams wa zawaliha, lokacin hudowar rana da lokacin abin nan zawali, lokacin da rana take kaucewa daga tsakiyar sama, shine zawali. Wa bi maghibi shams, hakanan lokacin da rana za ta faku, wa muntasafin layl, lokacin da rana ta je tsakiyar dare, wa abin nan tsakar dare kai muke cewa. Wa sawm mu'aidan, hakanan azumi da muke cikinsa za mu samu nizamun kamil, shi ma tsari ne cikakke. Wa huwa yartabitu biz zaman, shi ma ba haka kawai ake azumin watan Ramadana ba, haka kawai wasu gwamnatoci ko Rabitat Alamin Islami su ce bana an lura watan Ramadana zai zo cikin zafi, don haka mu canza shi, a gabatar da shi kafin wannan watan. Ya ba zai yiwu ba. Dole dai a wannan watan da Allah ya zaɓa a ciki za a yi. So yana da alaƙa da zamani. Hakanan alhajj, aikin haji, shi ma yana da alaƙa da tsari. Nizamun kamil, za ka same shi tsari ne cikakke. Wa tanzimun kamilun, shi ma tsari ne cikakke. Yartabitu biz zaman, na farko za ka sami yana da alaƙa da zamani, bi haisu, ta yanda tasbahu harakatul insan, motsin ɗan adam, wal kaunu wahid, da samuwar gaba ɗaya sai ganta suna motsi a lokaci guda. Fal insanu, ɗan adam, ma'aniyun bi tatabu'il layl wan nahar, sai aka ɗanbara shi da bibiyan dare da rana, saboda lokutan ibadun shi suna da alaƙa da su, da lura da wata, da ganin wata, da zamani. Wa shamsu wal qamar, da lura da lokacin wata da rana, saboda lokacin kallon rana in ta faɗi, yanzu mutane sun sani, za su lura lokacin faɗuwar rana, in rana ta faɗi lokacin buɗe baki, in rana abin nan misali wata lokaci kaza in ya bayyana za a lura da shi. Sauran addinan da ba su da alaka da wannan kaga ba su lura, amma musulmi fa dole ya lura da wannan. Wa bidaya wa nihayati shahr, musulmi zai dinga lura da farkon wata da ƙarshen wata, li'annahu muttasilun bi ibadatihi, saboda yana da alaka da bautarsa. To shi ma wannan tsara ka da haɗa ɗan adam da wannan ɗin tsari ne ake sanya zama. Shi yasa musulmi ɗan shi'a waɗanda suka ginu ɗan mun gada da tsarin kumusi sun fi kowa tsari a tattalin arzikinsu. Mu da ban gada ba har yanzu mu san fa'ida wannan ba. Misali, me yasa suka fi kowa tsari? Sun san ra'asu sanatil khumsiyya, yaushe ne farkon shekarar ka ta khumsi. Sun san tsarin kyauta, akwai kyautar da kai ta fi ƙarfin arzikinka, in ka yi ta to sai ka fitar da humusinta. Saboda haka ba zai zama irin mu ba, haka kawai ya je bikin ɗan uwansa ana ziga shi magajiya, kyautar da ya kamata ya fi 10,000 bai kashe 50,000, to sai ya fitar da humusin 40,000.
In ko ya ƙi lissafin wannan, to a ran lahira sai ya ga kama ai shi kyauta yi, saboda kyautan ma sai ka yi daidai da income ɗinka. A shi an ci ne ake da wannan lissafin. Amma mutanen ba haka zai ai kuɗinka ne. A'a, kuɗinka ne, amma ba a yadda kai almubazzaranci ba. In kai almubazzaranci a cikin kuɗin, to ba zai shafi Ahlul Baiti ba, kai ya shafa. A har bukatun gida ka kai almubazzaranci. Amma duk abin da ya halatta ka yi, ana son ka kyautata, ka yalwata wa gidanka. Misali, za ka yi aure, ya kamata irinka a auren da zai yi da lefan da zai hada da komai 200,000 ya ishe shi, sai kashe 500,000. To a nan gurin akwai humusi a 300,000, akwai humusi. Kai abinka sai ka sani, sai ka sani, sai ka yi lissafi a cikin kuɗin da baka fitar musu da humusi. Amma idan da a ce kai a irin ka din lalle a irin dukiyarka da aka san ka da shi, ya kamata ne ma ka yi sadakin miliyan 1 a irin kayan da za ka yi, to ko miliyan 1 kai ba haƙi. Wato ana lura da miƙidarin ka da income ɗinka ne. Gidan da ya kamata ka zauna ɗin ana lura da shi, irin motar da za ka hau.
Wato shi kuma zin malam yana daga cikin kar ya sanya kai albazaranci.
Yawwa, shi yasa za ka samu yanzu kwarorin nan muna zaune da kai, zai zo tuntuɓiri da shi bai da jari, amma kafin shekara 2 ya fara fitar da humusi. Duk nan suke zuwa Afirka suke kuɗinsu. Tsari na farko wannan, su ba sa jin cewa ana ƙwace musu ne, sun san akwai inaya na Imam Mahdi. Shi yasa za ka ga fasikin balaba ne yana da matsalar sallah, amma bai yadda ya matsala a humusi ba, saboda ya san wannan hukuncin gaggawa ne, jarin shi zai saurin karewa, to ba zai yadda wannan ba. Amma da wuya ka ga kwarori mafi yawan 'yan kasuwarsu da zai mutu ba tare da yayi wasiyan ai mai sallah adadin shekarunsa ba, da wuya. Zai ware wannan kuɗin ya rubuta su cewa wannan a yi sallah daidai, saboda ya san ya yi wasa da sallah, zai ihtiyati abin shi, yana iltizami da wannan. Amma wannan saboda gudun in ya zo zai karye, to kuma idan ya karye, misali da can akwai bashin kumusi na miliyan 10 a kansa wanda bai biya ba lokacin yana multimillionaire, sai ya talauce ya zama na yanzu kutiyom ne. To in an je lahira fa babu wani uzuri da zai ce ai tun da yanzu ya karye, a'a, bashin na nan a kansa, ai bashin na nan a kansa. So irin wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin matsaloli da tsare-tsare wanda idan aka yi shari'a, aka kiyaye dokokin shari'a, ya zama na an bi duka tsare-tsaren, kowa ya yi abin da Allah ya lizimta masa, to za ka ga tsarin cikin gaggawa komai ya tafi. A duniyar shi'a me yasa ba a da matsala ta malamai ba sa bara? Kawai da ka ɗauki ɗanka aka riga aka yi recognizing ɗin shi cewa wannan an ba wa Allah shi, to shi kenan ya shiga wani manzuma, wani tsari wanda shi kuma shi kenan a wannan tsarin zai ta hidima. Ɗaya da gaskiya abin da yake hana malamai yin bincike, tunanin abincin da matsalolin rayuwa da cefane. Vatican tuntuni suke da wannan tsarin. Mutum in aka ware shi zai je zama fasto, zai zama mai yana bara. To a duniyar sunni ne aka bar wannan, saboda su Imam Maliki sun yi fatawarsu, sun kai masu Haruna da shi da hukukun da na Ahlul ne sun sani. Aka dinga cewa khumusi akwai, amma a bawa wa'annan azaluman shugabannin suka zamana, sai zamana duniyar su babu. Amma ka je duniyar Shi'a, da ba dan da irin wannan tsarin ba, to da yaya za a yi yau irin tarin shahidan da a Labanan misali muna da shahidai da yawa waɗanda in Hezbollah lokacin yaƙoƙin Isra'ila da sauransu, amma duka yaran nan suna karatu comfortably, suna cikin rayuwa mai kyau. Saboda me? Saboda mu'assasoshi waɗanda ƙarƙashin humusi malamai suka assasa su. Mun je mun samu Sayyid Fadlullah yana da gidajen mai, gidajen mansa sun fi na kusan kowa, ko mun kuɗin mutum a Labanan bai da irin wannan. Kuma duk gidajen man nan Da yake da su da khumsi aka fitar da su, kuma abin da suke ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan shahidai, makarantunsu da rayuwarsu, scholarship, duk inda za ka yi a karatu in kai ɗan shahidi ne, wannan ma'azin za ta ɗauki nauyinka har ka gama dukkan ilimin, sai dai kai ka ce ka gaji, kuma ita za ta ɗauki ɗawainiyar sama maka aiki. Ana son kai ɗin nan da ɗan mahaifinka ya zama da kishin addini, to ya bar bayan da za ta amfani addini. Amma mun nan akasi ne ko mu'assasar tishuwa da an ce akwai ta a Zaria, to amma je a gani, eh ana tara, amma ina wani yake cewa muka je shekara ne akan ɗan yi ma yaran ɗinki, a samu ɗan abin nan kofulin a ɗinka musu sau ɗaya a shekara. Akwai waɗanda duk wata ake ba su 1,000, family guda suna da shahidai huɗu. Ta zo wajen malam ne saboda ko za ta aurar da ya ga matsala. Malam Nura ya tambaye ta, ce to yaushe aka fara wannan matsalar? Ta ce tun malam na nan. Ce to kin kai wasu malam Tura bayani da bukatunku? Ai a bari su je ne wajen ma ba zai yiwu ba. So tsare-tsare, shari'a tana da tsari ba ƙarami ba, wanda idan aka bi tsare-tsaren shari'o'in nan za ka cin magajiyar addini. Falsafan hikiman dokokin Allah za su bayyana tun a duniya ne, ba a jira sai a lahira. Ai Imam Musa da yake cewa idza aqbalat ad-dunya fal abraru ahaqqu biha. Idan duniya ta fuskanto, nagartattun bayan Allah su suka fi cancantarta, ba na banza ba, su ya kamata su fi kowa more rayuwa a duniya. To amma ba zai yi ba tun da an gurɓata ta, su akan kansu ba su yadda sun bi tsarin da zai taimaka musu wajen isa zuwa ga wannan ɗin. To tun da ba su bi ba, za a ci gaba da wahala sai an dawo an bi. In aka bi dokokin, aka bi shari'a, to a lokacin ne za a ci gajiyan tsari. Su kenan mutum yana da buƙatan yabo wannan tsarin. Saboda haka ya ce kaga dai ya kawo misali a tsari na me, na ibada ko? To akwai nizamil hayatil ijtima'iyya, shi ma tsarin da ke da alaka da rayuwar zamantakewa na mutane, musamman ma tsarin iyali. Ba wani tsarin da ya kai na musulunci. Aka raba wa kowanne aikinsa. Shi bature ba haka yake rayuwarsa ba. Za a tsaya ne tun farko yarjejeniya, kamfani ne, nawa za ki sa jari a wannan kamfanin, nima nawa ne ya albashin ki, sai a yarjejeniya sai a gani. Saboda haka a ƙarshe suwaye suke zama masu matsala? Ya'ya. Tsarin musulunci sai ya zo da ba a ce mace kar ta aiki ba, za ta yi duk abin da za ta iya taimakawa bunƙasa, amma wane ne mas'uliyar gidan yake kansa? Saboda ba zai yi a samar da al'umma babu shugabanci ba. To wannan shugaban, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, saboda me? Saboda ɗabi'an halittar da Allah ya yi na namiji da irin experience da yanayin ƙirar da Allah ya mishi, zai iya gwagwarmaya a cikin rayuwa. Amma ita mace jikinta mai taushi da naunuwa da waye, tsarin rayuwarta ba irin wanda za ta shiga cikin al'umma ba ne ba tare da bala'i ya haifu ba, da irin wannan zage damtsin da abin da namiji zai yi. So idan kowa ya riƙe ɓangarensa, ana son mace ta aiki, amma kada ya zama kuma yara sun zama victim. Hatta tsarin halittar ma sai Allah ta'ala ya halicci yara da mahaifiyarsu irinsu ɗaya, saboda kada a zo yaro ɗan jinjiri haka kawai ga mutum da kasun ba yana ba shi mama, zai iya firgita shi ko? Amma mace ko shekarar ta 100 a shekaru, duk tsufanta tana nan, ba ruwanta da gemu, kamala ce. Amma da shi ƙirar da aka yi mai da muryar shi wata gwangwarangon duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan. Aka tsara yanayi, ga wanda zai yi ciki, ga wanda zai ga tsananin tausayi malam da haƙuri. Kai irin yadda yara wani lokaci suke gantsar cizo wa uwar, da kai ne wallahi mari shi za ka yi, tau za ka ji kamar jinjiri. Amma zai ga ta kanni tana son ta cire haƙorin shi da ƙyar, wai sai ta kana magana sai washi yake yi.
Tana da yawa yana wasa haƙuri. Allah subhanahu ta'ala ya taimaki bayinsa, ya ba mu iyaye masu tausayi da jin kai. Wannan lutufi ne ilahi da tsari. Aka ce Allah subhanahu ta'ala ya tara musu wasu mu'asafat na kamala wanda mu in muke da wannan sifa din na kasa ce, mu na kasa ce, amma dangane da mata fa kamala ce. In aka samu muryarka mai taushi, kamala ce ko na kasa? Da kasa ce. To in kuma aka samu mace da murya mai kaushi fa, kamala ce ko na kasa? Na kasa ce. Duka wayannan tsare-tsaren da Allah subhanahu wataala ya tsara su na gudanarwa, wanda lokacin mu ya kare, zai zama a gobe za mu shiga wannan din. In akwai tambaya za mu iya yi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.